Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a yanzu haka a wasu jihohin ƙasar ta Najeriya hare-haren wato 'yan bindiga kan ci gaba da ƙara ƙamari. Za mu je ma yadda ake ci gaba da rikici tsakanin wato Iran da kuma wato Isra'ila. Daga nan kuma za mu je yadda wato Falasɗinawa a wato yankin na Gaza ke shiga wato mawuyacin yanayi a wato wajen karɓar wato kayan tallafi. Amma masu sauraro, sai ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Yankin Gulf sun nuna damuwa bisa hare-hare kan cibiyoyin nukiliya a yayin da Isra'ila da Iran ke fada da juna. Sun shaidawa shugaban hukumar da ke sa ido kan harkokin nukiliya Rafael Grossi cewa hankalinsu ba a kwance ke ba ganin yadda ake farwa cibiyoyi na nukiliya a kusa da ƙasashensu. Kamfanin dillancin labaran Qatar ya rawaito cewa jakadun sun yi gargaɗin ne a birnin Vienna, tare da cewa farwa wuraren nukiliya abu ne mai haɗarin gaske. Gargaɗin nasu na zuwa ne bayan sojojin Isra'ila sun faɗa cewa sun kai hari kan cibiyar nukiliya da Rasha ta gina a garin Bushehr na Iran, amma daga bisani sojin suka ce akwai kuskure a zancen. Haɗarin na lalata cibiyar nukiliya ko kuma haɗarin da lalata cibiyar nukiliya ke da shi shine na gurɓata ruwa da kuma iskar da ake shaƙa, abin da zai jefa al'umma cikin haɗari na tsawon lokaci. An ji wata ƙara mai ƙarfin gaske a kudu maso yammacin Iran ɗazu da rana a yayin da ƙasar ke gwabza faɗa da Isra'ila. Kafar yada labarai ta The Daily Shark ta rawaito cewa yankin shine mafi samar da mai ga ƙasar Iran, kuma a baya sojin Isra'ila sun faɗa cewa za su ƙaddamar da farmaki a yankin. Fashe-fashen na zuwa ne bayan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa shigar Amurka cikin rikicin zai zama abu mai haɗarin gaske ga dukkan ɓangarorin da ke yaƙi. Araghchi dai na halartar taron ƙasashen ƙungiyar OIC da ke gudana a birnin Santambul na Turkiya a yau ɗin nan. Har ila yau, hukumomi a Iran ɗin sun sanar da cewa an kashe mutane sama da 400 tun fara fito na fito tsakanin Isra'ila da Iran bayan Tel Aviv ɗin ta ƙaddamar da hari kan Tehran. Da safiyar yau Asabar ita ma Iran ɗin ta cilla makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila. Wani jami'in jam'iyyar Firaministar Thailand da ake cece kuce kanta ya faɗa a yau Asabar cewa matashiyar ba za ta yi murabus ba. Sorawong Thienthong da ya kasance ministan harkokin yawon buɗe ido na ƙasar ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa tana nan daram duk da kiraye-kirayen ajiye mukaminta. Ya kuma ce ta tabbatar musu cewa za ta ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa a aikinta domin warware matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Paetongtarn da ta kasance ɗiya ga tsohon Firaministar Thailand Thaksin Shinawatra wato tana fuskantar suka daga cikin ƙasar sakamakon bayyanar muryarta da aka naɗa tana waya da wani tsohon jagoran ƙasar Cambodia Hun Sen da ke makwabtaka da Thailand ɗin. A cikin muryar da aka naɗa dai an jiyo ta tana sukar wani kwamandan sojin ƙasarta, lamarin da ya sa ake ta cece kuce a ƙasar. To, labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Rahotanni da ke fitowa daga arewa maso gabashin Najeriya sun nuna cewa wata da ake zargi 'yar Boko Haram ce ta tayar da abin fashewa da ke jikinta, inda ya kashe mutane akalla 20. Harin ya kuma jikkata ƙarin wasu mutane yayin da 'yar ƙunar baƙin waken ta tarwatsa abin da ke jikinta a kusa da kasuwar kifi ta Konduga a jihar Borno. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa lamarin ya faru ne ranar Juma'a da dare da misalin ƙarfe 9:15.
Shugaban 'yan sa kai na Konduga, Tijjani Ahmad, ya ce abin ya auku ne a daidai lokacin da mutane suka fita shan iska tare da hira a kusa da kasuwar ta kifi. A baya-bayan nan dai hare-haren Boko Haram na daɗa ƙaruwa a jihar Borno, abin da ya sa gwamnan jihar nuna damuwa a kwanakin baya. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa ƙasashen Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da kuma Rwanda da suke zaman doya da manja sun cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Washington. Da farko dai a ranar Laraba ƙasashen sun fitar da sanarwa inda suka ce sun fara wani yunkuri na neman kawo ƙarshen rikicin DRC da ya haddasa mutuwar ɗaruruwan mutane. A yayin da yake tabbatar da cimma yarjejeniyar, shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa wannan muhimmiyar rana ce ga Afirka da kuma duniya. Sai dai kuma Mr. Trump ɗin ya yi ƙorafin cewa bai san me yasa kwamitin bayar da lambar yabo ta Nobel baya ganin ƙoƙarin da yake yi wajen tabbatar da zaman lafiya ba. Ya kuma nemi a yaba masa kan tabbatar da zaman lafiya tsakanin Masar da Habasha da kuma neman daidaita tsakanin Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai shirye-shiryenmu, inda za mu fara da ciniki da masana'antu, sai hada-hada da kuma ku shiga club da amsoshin takardun ku, sannan daga bisani mu kawo muku wasiƙun masu sauraro. A sha sauraro lafiya.
Cinikayya tsakanin Najeriya da Nijar wani abu ne da aka daɗe aka ɗauki dogon lokaci ana yi tsakanin ƙasashen biyu, waɗanda al'ummomin ƙasashen kowanne ke samun amfani. Misali, ɗaya daga cikin kasuwannin arewacin Najeriya da 'yan Nijar ke yin cincirindo a da domin saye da sayarwa ita ce kasuwar Sokoto. To sai dai a yanzu abubuwa sun canza.
Da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata.
Sai a biyo mu sannan a hankali domin jin ƙarin bayani a cikin shirin wanda ni Abdulrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar. Area a baya ya yi ƙarfi sosai, wanda jama'a da dama na dukkanin 'yan kasuwar ƙasashen biyu waɗanda suka riƙa yin kai da kawo suka samu arziki mai tarin yawa ta dalilin cinikayyar. 'Yan kasuwa daga sassa daban-daban na Nijar, kama daga Doso, Tawa, Maraɗi, Mai, Tilaberi, Zandar, ke shiga kai a kai a kasuwar Sokoto da ke kan iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Alhaji Hashimu Mamadu ɗan kasuwa ne mazaunin Birnin Konni.
Wato game da juyin mulkin ga, wato an samu ƙalubale waɗanda ba a yi zato da su ba. To, da dai abun da mun ka sani, mata na ga hitowa daga Yamai, tururuwa tururuwa suka su ta Sokoto, su ta Kano, suna kasuwanci, su sayo kaya su to su kai Yamai. To wallahi abin ya kawo ƙalubale. Yanzu duka matan da kaga suna zuwa tururuwa, suna shiga karori, suna zuwa suna sayayya, wallahi duka abin ya dakata. Abubuwan dai kam sai dai a ce Allah shi kawo mana sauƙi, shi kaɗai za mu ci. Kuma ita ƙasa in maci ya samu, ba surutu aka taya a taima ƙasa ba. A wane ya mafari, a'a wane ya yi kaza, to ba shi a gabanmu ba, ille mu ƙasar mu addu'a. Amma kai kasuwanci ya taɓarɓare hisbilillahi. Da 'yan kasuwa zubar ma nan suna zauwa nan su sai kaya, 'yan Tawa su zo su sai kaya, 'yan Maraɗi, 'yan Yamai, sartu 'yan Doso, 'yan Yamai su zo sai kaya, suna tururuwa tururuwa kullum, sai ga mace fiye da 60, 50, 100 suna kasuwanci. Wallahi abun kai yanzu duka wannan ya rushe, babu shi. Awo wallahi wanga juyin mulki dai gaskiya abubuwan dai da mun yi ya fara'a, amma dai gaskiya abun dai akwai ƙalubale ciki wallahi. Abinda dai muka kai mu mu addu'a, Allah shi kawo sauƙi. Awo a duba a gani, a duba 'yan kasuwa a gani, kuma a ta ai zama Na jiye ma 'yan ƙasa daɗi hisibilillahi akwai abin, akwai ƙalubale.
Domin tabbatar da abin da ke faruwa a bisa kasuwannin na Sokoto, mun nemi jin ta bakin Alhaji Abubakar Lene mai canji a tsohuwar kasuwa ta Sokoto. Ga kuma abin da ke faɗa game da batun shige da fice na 'yan kasuwa na Nijar a Sokotan.
To, a yadda abin yake dai, alhamdulillahi, muna da kyakkyawar fahimta da su can ɗori. Suna turuwa suna shigowa wurin mu sayan kayayyaki, masu sayan lemu ne, wasu sai tabarmi, wasu komai dai suna zuwa sai duk abin da aka gare mu Najeriya inda suna zuwa suna nema ne. Amma yanzu gaskiya tun da aka samu wancan misunderstanding tsakanin gwamnatin Najeriya da na Niger, suna nufin yawan tasa sun rage shigowa. Yanzu kamar yadda suke zuwa, gaskiya yanzu kamar kashi 50% sun tsaya. Baki a samu kashi 50% masu tahowa yanzu ga suna dan shigowa, amma ba haka nan kamar dole ba. Za haka mutum ya ɗauka miliyan sefa ya zo ya canza, wasu sai kayan gado, wasu sai kayan kyallaye, wasu sai lemu, wasu sai a ɗauki kaji a kai a yiwa a yiwa a yiwa. So haka waɗannan abubuwa sun an samu na ƙasi gare su, kuma ƙarin rashin kuna, kuma sai gashi da ƙarshe ƙarshen nan an hana shigowar bisashe. Ka san su mutane su da bisashe, an hana shigowa da su, bale a ganin sun kawo bisashen su sun sai kaza kaza, gashi gashi dai. So na abubuwa sun suka je suka dan sa aka samu naƙasi ga al'amura.
Faduwar canji na naira da sefa na da tasiri sosai a game da cinikin kasuwar ta Sokoto, wacce a ƙasar shekaru aka kyasta cewa ana yin ciniki na biliyon daloli a kowace rana. Musa Muhammad wani ɗan kasuwar ne mai kayan electronic a kasuwar ta Sokoto.
Gaskiya yanzu abin ya ɗan ja da baya tun kusan sallar gaizan sun rage shigowa sosai cikin gari. To gaskiya wasu suna dibin kamar yanayin canji na, wasu kuma suna dibin a yanayin dai tsakanin boda, rashin jituwa tsakani na ma'aikata yana ɗaya daga cikin abin da ka sa ana caji su sosai, da kuma ƙarin tashin farashi na fetur nan Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ka sa suna jirga-jirga ko sun yi lisai sai su ga abin da suka samu rabi ko mahiya ma jirga-jirga zai canye su gaskiya.
To ku misali in an ka kwatanta can.